Majalisar Dattawan Najeriya ta fara ɗaukar matakan kafa dokar da za ta tilastawa manyan kamfanonin kafafen sada zumunta irin su Facebook, Instagram, WhatsApp, TikTok da sauransu, waɗanda ke gudanar da harkokinsu a Najeriya su buɗe ofisoshinsu a cikin ƙasar. Kwamitin Majalisar kan Fasahar Sadarwa da Tsaron Intanet ya gudanar da sauraron ra'ayoyin jama'a a Abuja, inda mafi yawan mahalarta suka nuna goyon baya ga ƙudurin dokar. Mai gabatar da ƙudurin, Sanata Ned Nwoko, ya ce manufar dokar ba wai hana ko takurawa kamfanonin fasaha ba ce, sai dai tabbatar da cewa suna da wakilci a Najeriya domin su riƙa bin dokokin ƙasar, biyan haraji, samar da ayyukan yi da kuma sauƙaƙa hulɗa da hukumomi. A cewarsa, ƙasashe irin su Birtaniya, Indiya, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, Afirka ta Kudu da Brazil sun jawo manyan kamfanonin fasaha su buɗe ofisoshi a ƙasashensu, lamarin da ya haifar da bunƙasar tattalin arziki, ƙarin ayyukan yi da ci gaban fasaha. Shugaban kwamitin, Sanata Shuaib Salisu, ya ce ƙudurin zai taimaka wajen inganta tattalin arzikin zamani da kuma ƙarfafa tsarin kula da harkokin intanet a Najeriya. A nasa ɓangaren, shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ya ce ƙudurin ba ya nufin hana kamfanoni ci gaba da aiki a Najeriya, illa dai ƙara musu alhaki da kusanci da ƙasar. DW Hausa, Muhammad Jamil Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.